ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabun Tauhid na Allamar Fauzan. Yau wannan shine darasi na tara a cikin wannan littafi. Karatunmu na baya ko na ƙarshe, mun yi karatu akan abin da ya shafi annifaq, abin da ya shafi munafunci, ƙaramin munafunci da kuma babba, da bambancin da ke tsakaninsu. Wannan shine ya gudana a fasali na huɗu. Yau za mu tashi a cikin fasali na biyar. Malam yake cewa alfaslul khamis, gaba na biyar daga cikin babi na farko na wannan littafi. Malam yake cewa bayanu haqiqati kullum min aljahiliya wal fisq wal dalal wal ridda wa aqsamuha wa ahkamuha. Wannan fasali ko gaba zai magana akan kowane ɗaya daga cikin aljahiliya, ma'ana abin da ake nufi jahiliya, lokaci na jahiliya. Wannan fasalin zai magana akan ma'anan wannan lokaci ko abin da ake nufi da kalmar jahiliya. Sa'annan zai magana akan alfisqo, shine fasikanci. Ad-dalal, zai magana akan ad-dalal, shine bata, da kuma ar-ridda, zai magana akan ridda, mutum yana musulmi ya koma ba musulmi ba. Duka wa'annan abubuwa guda huɗu da malam ya faɗa, zai magana akan rabe-rabensa, kashe-kashensa, nau'o'insa, nau'i na jahiliya, nau'i na fasikanci, nau'i na bata, nau'i na ridda, da kuma hukunce-hukuncensu. Na farko malam yake cewa aljahiliyatu, abinda ake nufi da jahiliya. Muna ji ana cewa lokacin jahiliya ko jahiliya period misali. Malam yake cewa hiya alhalu allati kanat alaiha al-arab qabla al-islam. Abinda ake nufi da jahiliya shine halin da Larabawa suka kasance a kai kafin zuwan musulunci. Min al-jahli billah, na jahiltan su ga Allah ko jahilci da suke da shi game da wane ne Allah, wa rusulihi, da jahilcin da suke da shi game da annabawan Allah, wa shara'i'id din, da jahilcin da suke da shi game da shari'a na addini, hukunce-hukunce na addini, wal mufakharati bil ansab, da alfahari da suke yi da abin da ya shafi dangantaka, nasaba ɗinsu. Mu 'yan dangi kaza ne, mu 'yan gari kaza ne, mu 'yan kabila kaza ne. Wal kibr, da girman kai, wat tajabbur, da nuna ƙarfi akan ainihin wato na ƙasa, ko tsaurin kai, wa ghairi dalika, da ma abin da yake ba wannan ba. Ma'ana idan aka ce jahiliya ko lokacin jahiliya, wannan ana nufin halin Larabawa kafin zuwan musulunci, na ainihin rashin sanin Allah da annabawan Allah, da rashin sanin dokokin da Allah ya shimfiɗa ma bayinsa, da kuma alfahari da suke yi da dangantaka da girman kai da ainihin da kuma tsaurin kai ko nuna fin ƙarfi akan na ƙasa, da wani abu da yake da alaƙa da wannan. Don haka malam yake cewa nisbatun ilal jahili, jahiliya ɗin nan da aka ce an jingina shi ne zuwa ga kalman aljahalu, ma'ana jahilci, saboda ba su san Allah ba, ba su san annabawan Allah ba, sa'annan sun jahilci dokoki na shari'a. Alladhi huwa adamul ilm, ma'anan wannan jahilcin shine abin da ka sani wanda shine rashin ilimi.
Aw adamu itba'il ilmi, ko kuma ga ilimi amma mutum ya ƙi bin ilimin, shi ma wannan jahilci ne.
Dan haka malam yake cewa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa yake cewa fa inna man lam ya'lam al-haqqa, lallai mutumin da bai san gaskiya ba, wa jahil, to wannan ya zamo jahili. Idan aka ce ga gaskiya mutum bai sani ba, kenan sai a ce mai jahili ne akan wannan gaskiyar da bai sani ba. Na malam yake cewa jahalan basitan, jahilci wanda ake kira jahalan basit. Kamar misali ka ce ƙaramin jahilci, ba wai an ce mai ƙaramin jahilci saboda abin da ya jahilta ƙarami ba ne, a'a, saboda akwai wadda halinsu ya fi nashi muni. Shi dai gaskiya ne bai sani ba, kuma inda za ka tambaye shi mai wannan zai ce ban sani ba. To wannan shine ƙaramin jahilci. Akwai kuma malam yake cewa fa in i'taqada khilafahu fa huwa jahilun jahlan murakkaban. Amma idan bai san gaskiyan nan ba, sa'annan sai ya kudirce sabanin gaskiyan a matsayin shine gaskiya, kuma idan ka tambaye shi zai ce maka abin da ya kudirce a zuciya shine gaskiya, alhali sabanin haka ne. Kila ma a tada jijiyan wuya, kila ma ya tada kura ko a yi faɗa akan abin da ya kudirce, ya doge akan wannan shine gaskiya. To Shekul Islam yake cewa wannan shine jahalan murakkab, shine jahilci mai hauhawa. Rashin sanin jahilci ne, sa'annan ƙin yarda da bai sanin ba ma jahilci ne. Don haka shine ma'anan jahalan murakkaban, jahilci wanda yake mai hauhawa. Na san za ku fahimci cewa halin na farko ya fi sauƙi akan na biyu. Na biyun bai sani ba, in ka tambaye shi ma zai ce ni fa ban sani ba. Wannan yana da sauƙi. Ga wancan kuma bai sani ba kuma bai san bai sani ba, kaga jahilcin sama wani kan wani kenan. Don haka shi yasa aka kira na farkon da suna ƙaramin jahilci ko mai sauƙi, saboda halinsa yana da sauƙi akan na waninsa. Har ila yau Shekul Islam yake cewa fa in qala khilaf al-haqqi aliman bil haqqi aw ghairi alimin fa huwa jahilun, fa huwa jahilun aidan. Haka nan fa in qala khilaf al-haqq, idan ya faɗi saɓanin abin da yake shine gaskiya, aliman bil haqqi, alhali kuma ya san gaskiyan, aw ghairi alim aw ghairi aw ghaira, na'am, aw ghaira alimin, ko kuma bai san gaskiyan ba, to fa huwa jahilun aidan, wannan ma jahilci ne. Ya faɗi gaskiya sa'annan bai san cewa abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ko kuma ya faɗi ainihin wato jahilci ko abin da yake ba gaskiya ba, ya san cewa kuma ba gaskiya ba ne. Duka da aka haɗa menene aikin jahilci ne. Wancan da aka ambata na farko shi ya hau kan ɗaya ne, na biyu kuma shi ya hau kan guda biyu. Na malam yake cewa fa'ida ta bayyana laka, idan haka ya bayyana a gare ka, to fannasu qabla ba'thir rasuli kanu fil jahiliya. Idan ka fahimci haka, wannan zai fahimtar da kai cewa ko zai sa ka yadda cewa mutanen da suke kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kan me? Suna cikin jahiliya kenan. Saboda kafin ba su san manzon Allah ba, ba su san dokokin addini ba, ba su san Allah ba, ba su san annabawan Allah ba, bautan gumaka suke yi da kuma ginuwa akan al'adu, akan abin da iyaye da kakanni suka ainihin wato ɗora a kai. Don haka malam yake cewa mansubatan ilal jahili, wannan kalma na jahiliya an jingina shi ne zuwa ga kalmar jahilci. Yake cewa fa inna ma kanu alaihi min al-aqwali wal a'mal, kenan abinda suka kasance a kai na zantuka da ayyuka, inna ma ahdathahu lahum jahil, wani jahili ne ya kirkira musu wannan abin da suke kai na ainihin zantuka da kuma ayyuka. Wa inna ma yaf'aluhu jahil, kuma wanda yake amfani da wannan abin da wani jahili ya kirkira, to shi ma ya zamo jahili, saboda sabanin ilimin da Allah ya turo annabawa da shi ne. Wa kadhalika kullu ma yukhalifu ma jaa bihi al-mursaluna, haka nan dukkanin abin da ya saba ma abin da annabawa suka zo da shi, min yahudiyatin, na daga yahudanci, wa nasraniyatin, da kuma kiristanci, fa huwa jahiliya, wannan ma jahilci ne. Domin abin da ya saba ma abin da annabawa suka zo da shi Na Yahudanci da Kiristanci, wannan ma jahilci ne. Wa tilka kanat aljahiliyatu amma irin wannan nau'i na jahilci wanda yake kafin zuwan annabawa ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan nau'i na jahiliya ana kiran shi jahiliya amma, gamammiyar jahiliya, gamammiyar jahilci. Kenan wannan zai nuna maka cewa kenan malam ya so mu buɗe maka ƙofa cewa akwai wani nau'i na jahiliya bayan wancan jahiliya wadda Larabawa suke kai kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kafin aikinsu kuma da dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam yake cewa fa amma ba'da ba'thir rasuli, amma bayan turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qad takunu fi Misr duna Misr, za a iya samun jahiliya a wani birni banda wani birni. Na'am, misali za a ce Saudiya ko Makka ko Madina, jahiliya, akwai jahiliya a nan? Baya yiwuwa yanzu a ce akwai jahiliya a Makka ko Madina, baya yiwuwa, domin annabawa sun zo kuma ana tabbaka gwargwadon iko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina al'umma akai. Amma misali ka tashi daga nan ka koma wasu ƙasashe, misali kaman ƙasar Rasha misali, ko Ingila ko wani abu, za ka samu mafi yawan yankunan, in ba duka ƙasan ba, wani yanki mafi yawa daga cikin yankunan wurin, za ka samu akwai yankin wadda akwai musulunci a wurin, musulmai suna da yawa misali a wurin, amma kuma mafi yawan sassan su ba za ka samu jahilci ne. Ba za a ce duka ba gaba ɗaya, domin za ka iya samu akwai yankin da akwai musulmai waɗanda suka koyi musulunci kuma suna kira zuwa ga musulunci. Hasali ma za ka samu wani malami a wurin wanda ya fi malami a shauran garuruwan musulunci. Don haka ba za a ce duka ba, amma dai mafi yawan yankunan za ka tarar akwai jahilci a nan. Na'am. Don haka yanzu bayan zuwan manzon Allah ana iya samun jahiliya, amma ba gama garin jahilci ba na ko ina da ko ina ba, sai dai a wani yanki ban da wani yanki ana iya samun haka. Na'am. Sa'an nan malam yake cewa kama hiya fi daril kufur, kamar yadda ake samun jahiliya a ƙasashen kafirci. Ƙasashen kafirci, idan aka ce darul kufur, idan za ku iya tunawa da karatun littafinmu na Nurul Albab, garin jahilci shine ƙasashen da ko wuraren da ba a iya bayyana alamomi na addinin musulunci. Misali, za ka tara idan za ka kwana ka wuni ba za ka ji kiran sallah ba. Sa'annan kuma ana ma faɗa da wasu alamomi na addinin musulunci a wurin. To wannan shine darul kufur. Amma dukan wuraren da in ka ji zaka ji alamomi, zaka ga alamomi na musulunci, to wannan ba a kiransu darul kufur, sai dai a kira su darul islam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ainihin wato yi sammako ko ya faɗa ya auka ma wani gari, yakan sa a dakata, in an ji kiran sallah fa ni'ma, darul islam, in ba a ji ba kuma a aiwatar da abin da aka diran magarin da shi. Na'am. Dan haka malam yake cewa wa qad takunu fi shakhsin duna shakhsin, haka nan jahiliya ma ana iya samun sa a wani mutum banda wani mutum, kamar yadda na ba da labari da wa'incan ƙasashen. To haka kuma za a iya samun wani wanda yake da jahilci a kuma ƙasar Saudiya. Gashi a garin Saudiya, garin musulunci, ƙasar musulunci, amma kuma yana ɗauke da jahilci, yana ɗauke da jahilci. Ana iya samu a Makka, ana iya samu a Madina, ana iya samu a Masar da shauran ƙasashen musulunci, ga ainihin wani mutum ne guda ko wasu al'umma. Amma dai a Saudiya ba za ka ce akwai yanki wadda yake da jahilci ba, sai dai a samu mutum wadda yake da jahilci. Na don haka malam yake cewa fa amma fi zamanin mutlaq, amma a zamani yanzu sakakke.
Amma zai zama karrijal.
Na'am.
Karrijal.
Ar-rijal, na'am. Yake cewa kan rajuli qabla an yuslima. Malam yake cewa kamar yadda ya ce ana iya samun jahiliya a wani mutum banda wani, kan rajuli qabla an yuslima, kamar mutum kafin ya musulunta, kafin ya musulunta. Misali, idan aka samu wadda ba musulmi ba ne, kaga ba lalle ya aiki da me, da ainihin abin da manzon Allah ya zo da shi ba, ba lalle ya zamo ya san Allah hakikanin sani ba.
Don haka kenan yana da me? Da jahilci. Yana da jahilci kuma akwai jahiliya a tattare da shi. Na'am, akwai jahiliya a tattare da shi. Don haka malam yake cewa fa innahu fi jahiliya, to wannan wanda yake da kafircin yana cikin jahiliya. Wa in kana fi daril islam, ko yana cikin me? Ƙasan musulunci ne. Idan aka ce darul kufur, ƙasan kafirci, kishiyansa shine me? Darul islam, ƙasan musulunci. Ma'anan darul kufur, ƙasan kafirci, shine ƙasan da ba a iya bayyana alamomin addinin musulunci. Ƙasan da ake bayyana wa'innan alamomin musulunci kuma shine ƙasan me? Ƙasan musulunci. Na'am, yanzu Najeriya ba za a kira Najeriya darul kufur ba, ƙasan kafirci ba, ƙasan musulunci ne, domin ana iya bayyana dukkanin alamomi na addinin musulunci. Babu wata alama na musulunci da ba za a iya bayyana ta a Najeriya ba, babu. Na'am. Don haka malam yake cewa fa amma fi zamanin mutlaq, amma a zamani wanda yake a lokaci sakakke, a yanzu a ce zamanin gaba ɗaya, to malam yake cewa fala jahiliya, babu jahiliya ba'da ba'thi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bayan turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya gaba ɗaya ta fita daga jahiliya saboda an turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la tazalu min ummatihi ta'ifatan zahirina ala al-haq, domin ba za a gushe ba ana samu daga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu al'umma wadda suke ainihin kan gaskiya ƙarara ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin alkiyama, kamar yadda ya tabbata a hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wal jahiliyatu al muqayyada, akwai kuma nau'i na jahiliya. Jahiliya na farko da kafin turo manzon Allah, mala ya kira shi wani irin jahiliya? Jahiliya amma, gama gari ko gamammiyar jahiliya. Akwai kuma jahiliya muƙayyada ko khassa, ita ce nau'i na biyu, wadda ana iya samu a wani yanki banda wani yanki, ana iya samu a wurin wani mutum banda wani. Wannan shine ake kira jahiliya muƙayyada ko jahiliya khassa. An fahimci wannan? Na'am. Malam yake cewa qad tujad fi ba'd diyaril muslimin, za a iya samu a wani sashi na ƙasashen musulmi a samu jahiliya muƙayyada, jahiliya khassa, a samu kafiri a ƙasar musulunci, a samu wanda bai san Allah ba, bai san manzan Allah ba, bai san dokoki na shari'ar musulunci ba a cikin ƙasashen musulmi ana samu. Da haka wannan shine jahiliya muƙayyada. Wa fi kathirin min al-ashkhas al-muslimina, haka nan kuma ana samun su a wani sashi na al'ummar musulmi, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, yake cewa arba'un fi ummati min amril jahiliya, abubuwa guda huɗu cikin al'ummata yana daga cikin mai al'amari na jahiliya. Wannan kamar yadda ya zo a cikin hadithi na wanda Imamu Muslim ya rawaito, hadisin Abi Malik al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arba'un fi ummati min umuril jahiliya, al'amura guda uku ko ɗabi'u guda uku a cikin al'ummata yana daga cikin mai al'amura na jahiliya. Ko kana ƙasar musulunci aka same ka da ɗaya daga ciki, kana ɗauke da wani ɗabi'a na jahiliya. Menene wa'innan? Na farko, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alfakhru bil ansab, shine alfahari da dangantaka. Mutum ya ce ni ɗan gida kaza ne, yana alfahari da shi. Wannan ba wani abu ba ne. An samu 'yan gidan annabta, sa'annan kuma ba su yi aiki da annabtan ba, ba su yi aiki da abin da annabawa suka zo da shi ba. Wannan dangantakan bai haifar musu da komai ba. Ina ɗan Annabi Nuhu alaihi salam, me ya haifar masa da shi? Ba wani abin da ya haifar masa da shi dangantakansa da mahaifinsa Annabi Nuhu alaihi salam. Don haka idan ɗan annabin Allah dangantakansa bai amfanar da shi da komai ba, kenan wanda ba ɗan gidan annabta ba shi ya fi cancanta a ce bai yi alfahari da dangantakansa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Fatimata binta Muhammad, ya ke Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma shi'it, ki roƙe ni a cikin dukiya na abin da kike so. Yake cewa fa inni la ughni anki min Allah shay'a, Domin ni ba zan iya amfanar miki da komai a wurin Allah ba matukan kika kibin dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Me wannan? Da haka idan manzon Allah ya gaya ma 'yarsa haka, in bata bi dokokin Allah ba, ba zai haifar mata ko ba zai mata wani ko ba zai haifar mata da komai a wurin Allah ba, ba zai amfanar mata ba. To yaya kuma wadda ba ita ba? Manzon Allah ya faɗa wani hadisi yake cewa man batta bihi al'amalu, duk wanda aiki ya maishe shi baya, ya mayar da shi baya, to lam yusri bihi nasabu, dangantakansa ba zai karato da shi ba. Na abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine at-ta'nu fil ansab, suka a cikin dangantaka. Sai ka samu wani, aha, kai waye kai? Kai ba dan gidan wane ba ne, ja ka bani wuri. Kana sukan shi da dangantakansa ko da danginsa. An samu mace a cikin gidan Fir'auna, tana ina? Tana aljanna. Don haka ba ni ɗan gidan wane ba, sai dai in yi aikin wane, shi ne zai karato da ni ko ya maishe ni baya. Ɗan gidan annabta aikinsa ya mayar da shi baya, don haka kuma dangantakan bai karato da shi kusa da Allah ba. An samu wacce take gidan Fir'auna, ta yi musulunci, ta yi imani, kasancewanta a gidan Fir'auna wannan bai maishe ta baya ba, bai nesanta ta da Allah ba. Don haka ba daidai ba ne ka dinga sukan mutum cewa ɗan gidan wane, ɗan gidan wane. Wadda ka same shi yana alfahari da dangantaka, yana sukan dangin wani, to akwai jahiliya a tattare da shi, ko da yana gidan annabta ne. Na'am. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa anniyahatu, shine ihu lokacin mutuwa, kuka na wayyo Allah na mutu na lalace. Shi ma wannan ɗaya ne daga cikin al'amari na jahiliya. Duk wanda kaga aka yi mai rashi, wayyo ya mutu ya lalace, wayyo ya susuce, to akwai jahiliya a tattare da shi. Akwai ɗabi'a ta jahiliya a tattare da shi, ko da yana gidan malam wani. Na abu na ƙarshe, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine alistisqa'u bin nujum, neman shayar da ruwa da taurari. Lokacin da aka samu fari ko aka samu ɗaukewar ruwa, sai a zo ana neman nau'i na wasu taurari, ana kiran taurarin ainihin su zubar da ruwa. Wannan yana da faɗi, misali ne. Akwai wani al'amari na jahiliya wadda na tashi na gani ana yi, amma yanzu kamar ya yi sauƙi. Lokacin da aka samu abin da ake cewa zazzaɓin wata ko zazzaɓin rana, za ka ji ana yawo ana rana sake wata, rana sake wata. Jahiliya ne, jahilci ne, jahilci ne. Wannan aya ne daga cikin ayoyin Allah. Manzo Allah ce idan kuka ga haka, ku tashi zuwa ga sallah, ku roƙi Allah, ku nema istighfar, ku yi istighfari akan laifuffukan ku. Dan haka ba hanyar da ake bi ba kenan. Wancan ɗabi'a ce ta jahilci, Allah ya sauwaƙe. Dan haka wannan hadisin da malam kenan yake nufi da cewa ya zo a hadisi, manzo Allah yake cewa arba'un fi ummati min amril jahiliya, abubuwa guda huɗu a cikin al'ummata ɗaya ne daga cikin ainihin al'amura na jahiliya. Su ne wa'annan abubuwa guda huɗu a hadisin Muslim, hadisin Abi Malik al-Ash'ari. Na'am. Malam yake cewa wa qala li Abi Dharr. Haka nan wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya wa ainihin wato Abi Zarri, yake ce masa innaka muru'un fika jahiliya, kai wani mutum ne wadda akwai wani ɗabi'a na jahiliya a tattare da kai. Manzon Allah ya gaya wa ba Abi Zarri saboda ainihin wato wani abu da ya faru. Wata rana Abu Zarri wani abu ya haɗa shi da wani, sai ya ainihin wato sai ya ƙasƙanta shi. To faɗin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mai cewa kana da wani al'amari na jahiliya a tattare da kai. Kenan ashe ka kaskantar da mutum saboda dangantakansa ko rashinsa ko wani abunsa, wannan al'amari ne na jahiliya, ba musulunci ba ne kuma bai dace ba. Manzon Allah ya gaya masa sahabinsa cewa akwai wani al'amari na jahiliya ainihin wato a tattare da kai. Na malam yake cewa wa mulakhasu dhalika, jumla ce ainihin bayani akan wannan al'amari da ya gabata. Yake cewa annal jahiliya, abin da ake nufi da jahiliya, nisbatun ila jahl, an danganta kalmar ne zuwa ga jahilci.
Wa huwa adamul ilm, shine rashin ilimi. Wa annaha tanqasimu ila qismain, kuma jahiliya ta kasu gida biyu. Akwai aljahiliya amma, jahiliya amma wacce take gama gari, gamammiya. Wa hiya ma kana qabla mab'athi rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jahiliya amma ita ce jahiliya kafin turo manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa qad intahat bi bi'thatihi, kuma wannan jahiliyan ta kare daga lokacin da aka turo manzon Allah. Babu kuma wannan jahiliya amma gaba ɗaya a duniya gaba ɗaya. Zuwan manzon Allah ya haskake duniya da ilimi, ya sanar da duniya shari'an Allah, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Sai nau'i na biyu, jahiliya khassa. Jahiliya khassa, keɓantacciyar jahiliya wacce take ɓanta da wani gari ban da wani, da wani mutum ban da wani. Ɗazu na faɗa ana cewa jahiliya khassa ko kuma jahiliya muqayyada. Muqayyada. Malam yake cewa wannan khassa keɓantacciya ce bi ba'd duwal, da wani sashi na garuruwa, yake a abin nan ƙasashe. Yake cewa wa ba'd buldan, da wani sashi na garuruwa, wa ba'd ashkhas, da wani sashi na mutane. Wa hadhihi la tazal, wannan nau'i na jahiliya din kuma bata gushe ba, har yanzu tana nan. Ka samu a wani gari banda wani, a wani mutum banda wani mutum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ilmantar da mu. Na yake cewa baqiya, tana nan a wanze, tana ci gaba mai ma'ana da samuwa. Wa bi hadha yattadhihu khata'u man yu'ammimuna al-jahiliya. Da haka yattadhihu, zai bayyana qarara, khata'u, kuskuren, man yu'ammimuna al-jahiliya, wa'inda suke game jahiliya su ce har yanzu akwai jahiliya gaba ɗaya. Wannan kuskure ne mutum ya faɗi haka fi hada zaman, a wannan lokacin. Fa yaquluna, suna cewa jahiliyatu hadha al-qarn, jahilcin wannan ƙarni. Ba daidai ba ne mutum ya faɗi haka, babu jahiliya na ainihin gaba gari na gaba ɗaya. Na wa ma shabaha dalika, da abin da yake kama da haka. Wasawabu, abin da yafi zamowa daidai, an yuqala, sai dai a ce jahiliyatu ba'd ahli hadha al-qarn, a ce jahilcin wani sashi na al'ummar wannan karni. Na yake cewa au ghaliba ahli hadha al-qarn, ko jahiliyan mafi yawan wannan karni. Na yake cewa wa amma ta'mim, amma a game, fala yasihu, wannan baya inganta, wala yajuzu, baya halatta, li'annahu bi ba'athati nabi sallallahu alaihi wa sallam zalat al-jahiliya al-amma. Tare da turo manzon Allah ko bayan turo manzon Allah, jahiliya amma ta gushe. Na'am, wannan shine abin da malam ya kawo game da maganar jahiliya. Na'am. Sai abu na biyu a ƙarƙashin wannan fasali na biyar, malam yake cewa alfisqu shine fasikanci. Alfisqu, fasikanci. Alfisqu lughatan, abin da ake kira alfisqu ko fasikanci lughatan, a harshen Larabci, shine alkhuruju, shine fita. Idan mutum ya fita sai a ce fasaqa, ya fita, yafsuqu, yana fita. Wannan shine a harshen Larabci kawai, ba a mahanga ta shari'a ba. Yake cewa wal muradu bihi shar'an, amma abin da ake nufi da wannan shar'an, a shari'ance, shine al-khuruju inda ta'atillah. Al-khuruju an ta'atillah shine fita daga yi ma Allah biyayya, fita daga yi ma Allah da'a, shine ake kira al-fisqu, fasikanci. Dan haka yake cewa wa huwa yashmalu al-khuruj al-kulli, yana haɗe fita na gaba ɗaya, mutum ya ƙi ma Allah biyayya gaba ɗaya, bi ma'ana ya fita daga musulunci. Wannan shine fasikanci al-kulli na gaba ɗaya. Fa yuqalu lil kafiri fasiqun, dan haka ma ake ce ma kafiri fasiki. An fahimta? Ake ce ma kafiri fasiki. Wal khurujil juz'i, akwai kuma fasikanci wanda yake juz'i, fasikanci wanda yake juz'i, wanda yake na wani ɓangare. Mutum ya karɓi musulunci amma kuma yana ƙin yi ma Allah biyayya a wani sashi na dokokin Allah, amma ya yarda da musulunci, ya yarda da annabawa, ya yarda da musulunci a matsayin addini, sa'annan bai yi aikin kafirci ba, amma kuma yana wasu ayyuka na saƙo.
Da haka za a kira shi fasiki ne akan wannan aikin, gwargwadon ainihin nisantansa da ainihin wato biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ma yake cewa fa yuqalu lil mu'mini al-murtakibi lil kabira min kaba'iri dhunubi fasiq. Dan haka za a iya cewa mumini wanda ya imani da Allah da manzannin Allah da littattafa da kaddara da ranar ƙarshe, a ce masa ainihin fasiki. Saboda me? Malam yake cewa fa yuqalu lil mu'min, ana gaya wa mumini al-murtakibi, wanda yake aikata kabira, babba, min kaba'ir dhunub, daga cikin manya-manyan laifuffuka, ana iya ce mai fasiki. Ba fasik wanda yake kulli ba, amma fasiki ne wanda yake mai fiskun juz'i, fasikanci na wani ɓangare. Don haka malam yake cewa falfisqu fisqan, kenan fasikanci iri biyu ne, fasikanci iri biyu ne. Fiskun abin nan yunqilu yanqulu anil milla, fasikancin da yake fitar da mutum anil milla, ga barin musulunci, wa huwa al-kufru, shine kafirci. Dan haka kowane kafiri, kowane fasiki, kowane kafiri fasiki ne, kowane kafiri fasiki ne, amma kuma ba kowane fasiki ba ne kafiri. An fahimci wannan? Kowane kafiri fasiki ne, amma ba kowane fasiki ba ne kafiri. Na malam yake cewa fa yusammal kafiru fasiqan, dan haka ana iya ambaton kafiri a ce mai fasiki. Faqad dhakara Allahu Iblisa faqala, Allah ya ambace Iblis, shaidan ko, ya kira shi fasiki. Fa fasaqa an amri rabbih, ya fita daga umarnin Allah, fita na gaba ɗaya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa id qulna lil mala'ikati isjudu, wa id qulna lil mala'ikati isjudu li adama, usjudu li adama ko, fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih. Allah yake cewa tuna lokacin da muka gaya ma al mala'ika, mala'iku, ku yi sujjada wa Annabi Adam, sujjada da girmamawa da karramawa. Fasajadu, mala'iku duk gaba ɗaya sai suka yi sujjada. Sai Allah ce illa iblisa, sai dai Iblis, kana minal jinni, dama shi can ya kasance cikin shaidanu ne, cikin aljanu ne. Fa fasaqa, sai ya fita, an amri rabbihi, daga umarnin ubangijin sama, ana yake aikatawa. Wannan fita da Iblis yayi wani irin fita ne? Fita ne na gaba ɗaya, don haka na kafirci ne. Kenan da can Iblis yana cikin mala'iku ne, shi ba mala'ika ba ne, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin ainihin mai Sahihu Muslim, hadisin na Aisha, yake cewa manzon Allah yake cewa innal mala'ikatu khuliqat min nurin, lallai mala'iku an halice su ne daga haske. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, su kuma aljanu, wadda shi Iblis yana ciki, wadda Allah yake cewa kana minal jinni, to su kuma wayannan aljanu, a hadisin Muslim na Aisha, manzon Allah yake cewa an halice shi ne daga tartsatsin wuta, min marijin min nar. Sa'annan wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum, shi ku Annabi Adam an.